أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإخوة المؤمنون. إن شاء الله تعالى a ci gaba da wato ainihin tsokaci dangane da tarihin fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka ce, an haife shi a wannan shekara na Amul Fil. Wa qad wulida ba'da halaki Ashabul Fil bi 55 yawman, kwana 55 da faruwan wannan waƙi'a na Ashabul Fil aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. An haife shi ranar Litinin. Wannan wata riwayan ce kuma. Lithnatai asharata laila min Rabiul Awwal, 12 ga watan Rabiul Awwal, Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, riwayan sunna kenan. Riwayan Shi'a Juma'a 17 ga watan Rabiul Awwal. To maimakon ya zama rigima, sai ya zama tsakanin 12 da 17 mako ɗaya, makon haɗin kai, a haɗu a fahimci juna, a ɗaukaka wannan, a bayyana matsayin manzon Allah da abin da ya zo da shi da makoman addininsa da ina muke, menene giɓin ke tsakaninmu da addinin nan na manzon Allah, me muke yi, me muka bari. To mai ƙoƙari mu ma juna nasiha, mu dawo kan shirya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa kana wuladatu fi ahadin al-malik al-furs Kisra Anushirwan. Sadda aka haife shi sannan Kisra ne yake mulki. Kisra shine sarkin Farisa, kamar yadda ke Kaisar shine sarkin Rum. A wannan lokacin shine kamar America da Rasha, gabas da yammacin duniya. Su yadda Rasha da America take a yanzu a duniya, to haka Kisra da Kaisar suke a wannan duniyar wancan lokaci din. To ya ce an haife shi a wannan lokacin. Wa urifa an nabi annahu qala, har ma an rawaito cewa manzo Allah na cewa wulidtu fi zamanil malikil adil, an haife ni a lokacin sarki adali. Adalci na da gayar muhimmanci. Mutumin nan ba musulmi ba ne, bautar wuta ma yake yi, suna bautan wuta ne, shine ma shugaban masu bautan wutan baki ɗaya. Amma saboda yana kwatanta adalci, manzo Allah yana alfahari an haife shi a wannan lokacin. Saka koda mutum musulmi ne, kamar yadda yake a cikin wani hadisi cewa mulki yana tabbata da adalci ko da a hannun kafiri ne, amma baya tabbata da zalunci ko da a hannun musulmi ne. A hannun musulmi baya tabbata sai da adalci, amma da zalunci a hannun musulmi ba zai tabbata ba, ko ba lura ba. Wannan hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya inganta a sunna, ya inganta a Shi'a, duk sun rawaito wannan hadisi. To ya ce yana cewa an haife ni a lokacin al-malikul adil, lokacin sarki adali. Gashi ba musulmi ba ne, amma manzo Allah ya masa shaida da adalci, wanda ya nuna ce adalci shine essence ko lub ko kuma jauhari ko kuma tsantsa ko gatan mulki. Shine adalci, shine mulki. Imam Ali ya ce hassin daulataka bil adl, yake gaya Malikul Ashtar, babban kwamandansa da ya naɗa shi a Misra zuwa Misra a matsayin gwamna. Hassin daulataka bil adl, gari ba ana masa ganuwa ba, ya ce to kai ma garinka ganuwa da adalci. Baka bukatan kai gine-gine da kayan fada da wani da su, na'am, kana buƙata don kare kanka, amma in kai adalci ba wanda zai kawo maka hari ba, kuma baka samun rigima cikin jama'anka. To shine an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, mahaifinsa ya rasu. Wato waqatu fiya Abdullahi bil Madina, ya mahaifinsa ya rasu a Madina wurin kannan ko dangin mahaifiyarsa Bani Adi ibn Najjar. A cikin wata riwaya, an Abdullahi kharaja min Makka fi tijara ma'a jama'a min Quraish qasidin Gaza. Sun bi ta Makka, sun fita daga Makka sun tafi Gaza. A lokacin Gaza, Gaza sunanta, amma mukan ce Gaza, zirin Gaza. Gaza babban kasuwa ce, wuri ne multaka, mahaɗa ce wadda ake kasuwanci a wancan lokacin. Kuma suka bi ta Makka suka bi don zuwa Gaza ɗin. To bayan dawo wasu ne daga Gaza suka bi ta Madina. Abdullahi sai rashin lafiya ta riske shi a nan, ya ce ma ayarin da suke tare, zan tsaya nan wurin dangina na mahaifiya, su ne Banu Adi bin Najjar. Fa qama indahum maridan, anan yayi rashin lafiya. Fatar ko asabu jama'a suka bar shi suka tafi, suka koma Makka. Da suka je, babansa ya tambaye su, suka ce mun bar shi a wurin dangin mahaifiyarsa a Madina. Abdulmuttalib ya aika da ɗansa Alharis, babban ɗansa, me ke faruwa? Wa kana Alharis akbar aulad Abdul Muttalib, shi Haris shine babban ɗansa. Da suka je waje da Humaitan, sai har ya rasu, sun iske har ya rasu. Wadu fi darin Nabigha, An kuma rufe shi a gidan Nabiga Al-Ja'adi. Walahu min al-umri 25 sana, shekara 25. Ibn Ishaqa a cikin sirarsa ya ce Amina bint Wahab, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, tuhaddithu annaha utiyat fi manamiha, lokacin ta ɗauki cikin sa, cikin barci an zo an ce mata: "Innaki hamalti bi sayyidi hadhihi al-umma", kin ɗauki cikin shugaban dukkan al'umma. Fa idza waqa'a bil ardi quli, in Allah ya kai ki lokacin haihuwarsa, ki nema masa tsari wurin Allah madaukakin sarki, ki ce ga abin da zaki ce: "U'idhuhu bil wahidi min sharri kulli hasidin, thumma sammihi Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi." Ki nema masa tsari, ki ce kina nema masa tsari wurin Allah madaukakin sarki daga sharrin duk wani mai hasada, sannan ki ce masa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kamar da muka ce, Muhammad bai wuce kwara kaɗan ba a cikin Larabawa, sunan bai yaɗu ƙwarai ba. Duka duka an ƙididdige kamar mutum tara ne wanda su aka ambace su. Amma Ahmad, mubashiran bi rasulin ismuhu ko Ahmad, ina mai bushara da annabi da zai zo sunansa Ahmad. To shi wannan Ahmad din, Larabawa san wannan sunan ba su da shi. Shi ne na farko wanda aka fara yi, amma Muhammad suna da shi a wurare daban-daban wanda suka kai tara bisa ta haƙiƙin Ayatollah Subhani, wanda ke shi na cikin muhaqqiquna na tarihi. To sai ta bin wara'at hina hamalat bihi annahu kharaja minha nurun ra'at bihi qusura Busra min ardi Sham. Da ta ɗauki cikinsa, sai ta ga wani haske haske yana fita daga gare ta, wanda wannan hasken da ya haska sai da ta hango katangu ko bangwaye na Busra da ke kusa wajen Sham. Falamma wada'athu arsalat ila jaddihi, da ta haife shi sai ta aika maka kakansa Abdul Muttalib annahu qad wulida laka gulamun, an haifa maka yaro, fa atihi fanzur ilayhi, zo ka ganshi. Fa nazara ilayhi wa haddathathu bima ra'at, kuma ta bashi labarin abin ta gani hina hamalat bihi, lokacin ta ɗauki cikin sa, wa ma qila laha, da abin da aka faɗa mata lokacin tana cikin barci, wa ma umira an tusamihi, da abin da aka umarce shi ta ambace shi. Suka yi ittifaqi. Shi ma wannan akwai ɗan tsokaci ɗan kankani dangane da suna. Suna, raɗin suna ko tarar da suna. Za mu gani nan wurin Abdulmuttalib ya yi walima, ya kirawo taron jama'a wurin, ya yi walima, mutane sun halarci wurin talima, kamar yadda aka yi waliman ɗaurin aure haka aka yi waliman suna a wajen. Zahirin magana shine taron suna ko a taro a raɗa suna ba haramun ba ne. Taron a taro a raɗa suna ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne, ba haram ba ne. Menene? Ja'izi ne, ana iya yi, ana iya bari. Wani shine daidai. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, lokacin da aka haifa masa Ibrahim al-Mu'azzam, da ya fito sallah da dare aka haifa masa, da ya fito sallah asuba, bayan an gama sallah sai ya ce masahabbansa: "Jiya da dare an haifa mana ɗa namiji, na ambace shi da sunan kakana Ibrahim." Suka taya shi murna, ko ya kama gabansa ko lura ba. To kuma fa kam da yawa manzo Allah yana zaune, za a kawo masa jariri na cikin jariri an haifa a cikin garin Madina, sai a zo mashi, jama'a suna zanzaune sun halarta, ya karɓe shi, ya mai tahaniki, ya sa masa albarka, ya tauna dabino ya sa masa a cikin baki, ya haɗiye da yawun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi mai albarka, wanda wato ainihin ya alamta cewa kowane za a iya yi. Za ka iya tattara mutane, za ka iya sunan ka kai kadai, ka sanar da mutane ka yi suna, ba wani abun ja in ja a ciki. Ballantana har ya zama wani dan bid'a ne, wani kafiri ne, wani mushriki ne saboda yana taron suna, ko kuma saboda baya taron suna a kulla gaba na bashi diyata saboda baya taron suna, ya za ka da sauran ko wani mai kama da haka. Ya kamata mu riƙa mu sassauto, ko lura, mu sassauto, mu yi daidai da shari'a, ba daidai da al'ada ba. Ba muna ƙoƙarin burge mutane ba ne, mu burge Allah, mu burge annabi, shine muhimmi. Ya za mu burge Allah? Ya za mu burge annabi? Ya za mu burge salihan bayi, waliyai su yaba mana, su ji daɗin mu cewa sun bar na baya na ƙwarai? Wannan shine muhimmi, ba burge mutane ba, ko burge al'ada, ko raye da al'adar gari, ko wani abu mai kama da haka. Saka in an samu daman taron suna, fa lillahi alhamdu. In ba a samu taron suna ba, fa lillahi alhamdu, khalas. Ba haram ba ne, ba kuma wajibi ba ne. Abu ne kamar zuwa kasuwa. Kaga dama ka tashi ka tai kasuwa, kaga dama kai zaman ka. Wace sai ka je kasuwa? Akwai wajabci?
To wace kar ka je kasuwa, akwai haramci? Eh, taron suna shi ma haka nan ne. Ko ba lura ba. To da ranan 7, kamar yadda Jafar Subhani Ayatullah ya faɗa a cikin littafinsa Sayyidul Mursalin, yana da tarihi ƙato sunan Sayyidul Mursalin kan manzon Allah. Annahu halal yawmus sabi, kwana na 7 daga haihuwa min miladi. Yau kuma zaka iya bari sai kwana 7 kai suna din. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi lokacin da aka haifi Imam Hassan da ma Imam Hussein, kowane sai da kwana 7 ya zagayo sannan ya yi masa suna, aka yanka rago, aka yi masa aski, aka yi duk abin da ake. Wannan ma kaga da rana ta 7 ta zagayo sai aka yi fa aqqa Abdul Muttalib an nabi bi kafshi, shi ya masa suna da rago, yanka masa rago, shukuran lillahi, saboda godiya ga Allah ta'ala. Wada jama'atan liyashtariku fil ihtifal, ya kira jama'a aka taru don murnan wannan waliman suna din, ranar suna din aka taru. Alladhi hadarahu amatu Quraish li tasmiyatin nabi, jama'a suka taru saboda raɗin sunan annabi sallallahu alaihi wa alihi. Jama'an Makka duk sun taru a gidan Abdul Muttalib, kamar da suka taru wurin aure haka suka taru wurin haihuwa da suna, haka suka taru aka binna. Akwai walima, akwai abin da ake ce ma wadima, ba walima ba, wadima, da wadima. Wadima shine in an haihu kwana 1, 2, 3 sai a ɗan yi 'yan walima. Da mutanen mu nan sun ɗan kiyaye, galibi abin da mutanen mu suke yana ɗora akan shari'a, sai dai an yi nisa abun ya caɓe da al'ada. Akwai abin da ake cewa ko shan ƙauri, sai a je a siyo kafafun shanu wanda aka babbake aka gyara, sai a zo a dafa, mutane a raba, ana ta murna bayan kwana 3 ne ko 4 da haihuwa. Wannan walima akwai shi a shari'a, shi ba wannan akwai shi a shari'a, walima kamun ranar suna. Amma yanzu dai abubuwa sun yi tsauri, na jin duk an watsar, duk da ba wajibi bane. To wannan shine. To sai tattaro mutane liyashtariku, don su haɗu fil ihtifali, saboda murna, allazi abin nan hadarahu amatu Quraish, wanda jama'an Quraish suka zo litasmiyatin nabi, saboda a raɗa sunan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wa sammahu Muhammadan, sai ya tabbatar da wancan sunan da aka gaya mata cikin mafarki, sai ya tabbatar da shi, ya ambace shi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Dama kuma haka Allah ke ya tsara, kuma haka yake so. Saboda haka sai zama a nan ƙasa sunansa Muhammad, a sama sunansa Ahmad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To kuma duk ana ce masa haka nan, kowane ana faɗa masa, ana ce masa Ahmad, ana ce masa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa inda ma sa'aluhu amma hamalahu ala an yusami hadha al-walid al-mubarak, da aka tambaye shi, me yasa ka ambaci wannan dan da wannan suna, gashi kuma ho ismun lam ya'rifu al-arabu illa nadiran, Laraba ba san wannan ba sai kaɗan kaɗan ne suka sani. Ajaba qailan artu ayyuhum da fis sama'i wal ard, ina so ya zama abun yabo sama da ƙasa, ku su yabe shi, sannan mutanen ƙasa kuma haka. To shi kenan, insha Allah muna iya da zango anan kamar da yadda aka gani muna tafiya muna ɗan tsokaci saboda wasu abubuwa da suka shafi rayuwarmu, kuma muka ratso ta kansu muka ga cewa akwai buƙatar mu ɗan ƙara haskakawa, to mukan yi ƙoƙari mu ɗan haska ɗin. Muna fata Allah ya amfanar da mu, kuma Allah ya yafe kurakurai da zunubai. In an ji kurakurai dai ƙarancin ilimi ne, ba da gangan aka yi ba. In an yi daidai kuma daga Allah maɗaukakin sarki ne, taufiƙin Allah ne maɗaukakin sarki da horewar shi da sahalewarsa. Muna neman gafaran Allah maɗaukakin sarki, muna fata Allah ya tara mu da masu kallo da masu saurare da wannan miskinin da ya tsayu da wannan ya dan wannan abin da ya sauƙaƙa, Allah ya tara mu a cikin ladan, kuma ya ba mu albarka Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya arzuta mu cetonsa da ziyararsa, ya arzuta mu ziyararsa kamun mu mutu, in bayan mutu kuma Allah ya arzuta mu da cetonsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.